Uku Bala'i kashi na biyu da ɗaya, wato 21 kenan, wanda ya samu rubutowa daga Kamal Mina. To barkanmu da dawowa cikin littafinmu mai taken Uku Bala'i. Daga nan babu wanda ya sake magana a cikin su. Mari yana son tambayar Basira domin bata ganta a falo ba, amma jikinta ya yi sanyi, nauyin mutanen da suke wurin take ji. Yusra, yau dai kan Allah ya haɗa ku da 'yar gidan mutumiyar take, ga Mariya da take taimaki kwakwazo a kanta. Wacce aka kira da Yusra ta yi saurin ɗago kanta daga wayan da take kallo, da fara'a ta kalle ta. Kana kallo ɗaya a gare ta zaka gane jini ɗaya suke da Basira. Matashiya ce wadda ba za ta haura shekaru 30 a duniya ba. Da alamu dai tana da aure domin akwai jariri wadda bai haura wata 6 ba a gefenta yana barci. Masha Allah. Ashe dai a kuma magana ba ta yi ƙarya ba. Mariya, sannu ko ya su umma? Mariya da kanta ke sunkuya ta ɗago ta dubi Yusra tana mamakin yadda take mata magana cikin sakin jiki da fara'a, da alamun dai wannan a jinin su yake dukansu. Ita ma mami haka take madadi da wuya ka ga fushinsa. Gyaɗa kai Mariya ta yi ta amsa kafin ta sake gaishe ta fuskanta a sake. Mutumiyar taki tana ɗakin ta tun ɗazu ta shiga, ban san me take kitsawa ba. Murmushi kawai Mariya ta yi kafin ta miƙe ta bi hanyar da zai sada ta da ɗakin Basira. Baki ji ba Mariya? Mami ce ta faɗi haka, wadda ya sa Mariya saurin tsayawa. Ta juyo ta mai da dubanta ga Mami, wadda duk ya wannan duk yayin mutumiyarki ne. Wannan shine babban ɗana kenan, sunansa Tarik. Ita kuma wannan Yusra, tana aure a garin Abuja. Tarik yana karatu a ƙasar waje. Gyaɗa kai ta yi tana faman sakin murmushin yaƙe tunda Umma ta fara mata bayani ta mai da kanta gare su take duban su. Da sauri ta isa wajen Yusra kamar wacce aka tura ta wajen jaririyar da take kwance, ta shafa kanta kafin su haɗa ido da Yusra ta sakar mata murmushi. Ɗauke ta mana, kamar abin da take jira kenan ta yi sa hannu ta ɗauke ta, sai faman sakin yaƙe take, wai ita a ganin ta murmushi take yi kamar wadda aka mata dole. Ya Yusra, yarinyar ki tana da kyau kamar Mu'azzam ɗinmu, ya sunanta? Mariya kawai a sake baki ta yayin da mami ke kallon ta, inda ta kafe Mariya da ido ganin yadda take ta barin jiki akan yarinyar nan, sai kawai ta je ta kwanta mata a zuciya. Wai dama Mariya kina magana? Cewar mami. Da sauri ta yi ƙasa da kai cikin jin kunya tana ƙoƙarin juyawa don hayewa sama. Sunanta Nawwara, Yusra ta faɗi haka da tattausan murya a fuskarta. A hankali ta juyo ta dube su kafin ta sauke ganinta akan wanda aka ambata da Tarik. Tunda ta shigo har ga Allah bata zai daɗin abin da ya mata ba. Ba ta son mutum mai shariya, duk da hakan ta ɗauke shi a matsayin wulaƙanci ne a fili rayuwar ta. Ɗago kai ta yi da zummar barin wajen, taraf suka haɗa ido da mami. Rausayar da kai ta yi da alamun dai mami ma ta lura da halin ko in kula da Tarik ya nuna wa Mariya. Da ido ta mata bayanin ta yi haƙuri. A hankali ta ja jiki ta bar falo tana jin Yusra na yabawa na yabo na halinta akan inda ta kula da Nawwara. A baya a baje ta same ta akan gadonta da wasu littattafai ta wargaza su, sai ka ce wacce za ta karanta littattafan duka. Mariya bata san lokacin da ta sake dariya ba ta ƙarisa ɗakin. Dariyan sai ta fargar da Basira, da sauri ta ɗaga kai, ganin Mariya ne yasa ta sakin wani uban ƙara. Ta jiro daga gado ta yo kansu ga baki ɗaya. Ganin hakan ne yasa Mariya ta matsa gefe ta rungume jaririya ta makure jikinta wuri guda. Ba ƙaramin aikinta ne ba yanzu duk ta haɗa su ta matse. Yau dai an yi abin kai kenan, wai fitsari da kumfa. Mariya ke ce a gidanmu? Ta faɗi haka tana galla mata harara kamar idonta za su faɗo ƙasa. Ni fa matsala ta da ke kenan, wani lokaci hankali ya miki yawa. Baki ganni da yarinya ba ne zaki faɗo haka? Ya tsina fuska ta kanta dubi Nawwara. Hala dai Adda Yusra sai ta haɗa ki da wannan yarinyar nata mai shegen kuka kamar gyare. Zaro ido ta yi, Nawwara ɗin sai mai kuka? Eh mana, ba ta gajiya da kuka, yanzu ma kukanta ne ya ishe ni na tashi na bar wurin ɗin ga baki ɗaya. Ikon Allah kenan. Abu sai a yi ta yin shi tun ɗazu ake abu guda kamar cin ƙwan makauniya. Gani dai da gajiya da yawa, abubuwa dai da kika gansu da yawa ba a gajiya. Ke ba a gaji da ke ba sai ke ne wai zaki ce kin gaji da wani? Kai, wannan son kai yayi yawa. Dariya Basira ta yi ta jawo Mariya ta zaunar da ita kafin ta je madaidaicin firij ɗin da ke can gefe a ɗakinta ta ɗauko mata ragowar, ta ɗauko mata lemu kai mai rangwamen sanyi da kek ta kawo mata, inda ta ce sai ki zuba da kanki, ki zuba ma kanki. Ta ce na gode hakan ma. Sun jima a wannan yanayi kafin Basira ta fara rata to zance kamar wata gidan rediyo. Cikin maganganun nata ne kuwa ta yi wata magana wadda ke sukan Mariya wadda ta miƙe zaune.
Wai shin da zaki shigo baki ga wata haɗaɗɗiyar mota ta fice daga layin nan bane? Basira ta yi magana tana mai ɗaukar Nawwara daga jikin Mariya. Kada idanu ta yi kamar mai tunanin kafin ta ɗaga kai. Eh, na gani, domin ta lura da motar da Basira ke magana a kanta. Dr. Karami ne ya zo muka gaisa. Daga wannan batu kuwa Mariya bata sake sanin inda kanta yake ba, gyaɗa kai kawai ta ji ana ji ta kamar ana juya waina ne a tanda. Tashin hankalin da take ciki ne ya ƙaru. A yanzu ne ta gane faɗuwar gaban da ta yi a ɗazu da ta ga motar, ashe dai Dr. Karami ne. Sosai kanta ya kulle ba kaɗan ba. Nan ne ta ji tunaninta ya tsaya ta ba abin da ke ɗawainiya da ita sai mamaki da al'ajabi ta yadda Dr. Karami ga baki ɗaya ya sauya yana gujewa haɗuwarsu. Bata sanya za ta yi ba ita kam, bata san me yake nufi da ita ba. Ya ce ma jiya ya je gidanku, a can ya wuni tun muna makaranta ya je ashe. Gyaɗa kai kawai Mariya ta yi tana ta faman jan numfashi. Kirjinta ne ya mata wani mugun nauyi mai girman gaske, numfashin ma da ƙyar take iya jansa. Jin shirun yayi yawa ne yasa Basira ta dube ta da sauri ta zare ido ganin yanayin da take ciki. Da sauri ta dafa ta cikin sanyin jiki. Me ke faruwa? Lafiya kike kuwa? Na ga baki ɗaya lokaci guda kin canza, me ke damun ki? Wani numfashi ta ja da ƙyar ta furzar kafin ta dubi Basira da idanunta suka ciko da ƙwalla. Cikin wani yanayi na damuwa take mata magana da rauni ta fara tana cizon labbanta. Kin san kuwa har yanzu ba mu haɗu da shi ba. Ta ƙarishe kamar za ta rushe da kuka, jin zuciyarta take kamar yana kan gaushi saboda zafi da raɗaɗi. Wani sarawa kanta ya tamkar zai rabe gida biyu. Na shiga aljanna na ƙi fitowa. Wani murmushi Mariya ta sake wadda ya fi kuka ciwo kanta ja numfashi, wadda ya haifar mata da wani irin ciwo a zuciyarta da gangar jikinta. Na shiga uku ne Basira, uku bala'i kenan fa wannan. Zabura ta yi ta miƙe baki ɗaya kan ƙafafuwanta, lokaci guda kuwa suka fara rawa tamkar wadda aka jona wa lantarki. Nawara da ke hannunta tana ƙoƙarin faɗuwa. Nan duban Mariya ta yi cikin wani irin yanayi na ban san inda kika dosa ba. Dubanta ta ƙara yi cikin wani yanayi mai ɗauke da rauni da tausayi. Dubanta ta ƙara yi duba ne na tashin hankali mai girma wadda yake sa ya ziyarci zuciya da gangan jiki su yi laushi. A hankali ta fara jan numfashi tana mai ƙoƙarin kwantar da Nawwara, domin ta tabbata idan ta ci gaba da riƙe ta za ta iya kayar da ita ga baki ɗaya. Hankalinta ya tashi, sai ganin hawaye da ta yi a idanun Mari yana zuba ne ya firgita ta. Ya rabbi, ta yi magana haɗe da zubewa a bakin gado kamar wata kayan wanki. Tagumi ta zabga tana ganin ikon Allah, wai uwar miji da cin kazar amarci. Mariya, wai shin me ke damun ki ne haka? Wallahi kin tayar da hankalinki ba kaɗan ba. Nisawa ta yi zuciyarta na wani harbawa kafin ta ciji labbanta. Ban san me alƙalamin ƙaddara ta yake shirin rubuto mini ba, ban san wani irin tashin hankali ne ya tinƙaro ni ba. A daidai wannan lokaci Basira kuwa na ina cikin matsala ba kaɗan ba, matsala babba wacce ban san maganinta ba. Zuciyata zafi take da raɗaɗi, ruhina yana jin wani irin yanayi ya cunkushe daga mai da tashin hankali mai girma. Zai nake kamar ba a filin duniyan nan nake ba, kamar komai ya sauya a jikina. Ya isa haka, Basira ne ta faɗi haka. Jin muryar Mariya ya fara rawa tana ƙoƙarin kuka. Ruwa kawai ta tsiyayo a kofi da ke ajiya ta kawo mata ta miƙa mata. Babu musu ta ansa ta kwankwaɗe. Dama tan kishin da take ji har da wani jan numfashi take ji wadda ya sa Basira ta dube ta da sauri tana mai ware idanu a kanta. Yanayin da Mariya ta ganta a ciki ne baki ɗaya sauya mata. Sun shafe mintuna da dama a haka babu wanda ya sake magana tsakanin su. Ajiyar zuciya Mariya kawai take tare da cewar ki tashi. Ita kuwa Basira kafe ta da ido ta game da zabga tagumi domin ta rasa me ya dace da ita a wannan yanayi da take ciki. Wai shin har yanzu fushin da Dr. Karami yake yi da ke ya sanya ki a wannan tashin hankali ko kuma menene? Basira ne ta yi tambaya cikin wani irin yanayi mai girman gaske wadda ta shiga na rashin fahimtar. Basira ta ce, me ke damun ki wai shin? Sai da ta ja numfashi mai ciwo kafin ta dubi Basira. Hawaye sun sauko baki ɗaya. Ban san yadda zan yi ba, ina cikin tashin hankali ya Allah. Sun sako ki a gaba, zuwaye suka sako ki a gaba? Kuma da wani matsala ke damun ki? Wai ma tukunna Me ne hakan yake ɗawainiya da ke? Kina dai kallon yadda nake cikin tashin hankali akan Dr. Karami, to ban gama dawowa hayyaci na ba Dr. Akil ya sako ni a gaba da wani lamari wadda ban san yadda zan fassara miki shi ba. Bayan haka kuma Uzaifa ma yana ƙoƙarin ɗauko min wani tashin hankali ya jona min a filin rayuwata. Ni fa ban gane abin da kike nufi ba, ina kika dosa ne? Girgiza kai ta jin yadda zuciyarta ke ƙara harbawa da tashin hankali mai girman gaske. Dr. Karami fushi yake da ni wanda ban san dalilin fushin ba. Wai shin Mariya, in tambaye ki mana, tsakaninki da Allah zaki ce baki san laifin da kika masa ba har yake gudun haɗuwar ku? Anya Mariya, ya kamata a ce kin yi haka? Ki yi tunani akan hakan, ki yi nazari, ki binciko abin da ya haifar da wannan lamari. Shiru Mariya ta yi kamar mai tunanin wani abu nan san ta nisa ta dubi Basira. Kin san Allah, ranar da muka fara haɗuwa da ke period ɗina ya zo kuwa, to tun daga ranar rabona da samun fuska daga Dr. Karami a ranar da muka rabu har yau da ban ƙara sa shi a idona ba. Zaro ido tai tana dafa ƙirji. Mariya, da gaske kike dan Allah? Murmushi kawai tai mai ciwo kafin ta gyaɗa kai alamun e mun shiga uku. Anya ko Mariya ba wani abu aka yi a tsakaninki da shi ba? Ke ma dai Basira, ta ya za a yi a ce zan yi wa Dr. Karami wani abu don na ɓata masa rai? Ai alheri bai sai haka ba, amma dai ni ban sani ba ko a cikin rashin sani wadda ake cewa ya fi dare duhu. Kuma me na yi masa? Ya kamata dai a ce ya yi mini bayani, ya nuna min ga abin da na masa, sai in ba shi haƙuri, ba wai ya zauna yana fushi da ni ba ko kuma baya son gani na. Kin ga kenan abin da na yi masa ba mai sauƙi ba ne a gare shi. Ki daina cewa baya son ganin ki, Dr. Karami ya fi kowa a filin duniyar nan son ganin ki, domin ko ni zan ba da shaidar haka. Cikin rashin fahimta Mariya take duban ta kafin lokaci guda ta ji wani lamari ya tinkaro ta har sai da ya kai ga cikin kwanyarta. Da sauri ko ta kai dubanta, ta sa ɗan yatsanta cikin baki tana yawatawa da idanuwanta a sassan ɗakin kamar mai son tuno wani abu na daban. Ya aka yi Mariya, kina tunanin wani abu na daban ne? Gyaɗa kai ta kan ta dubi Basira. Ina zargin wani abu guda, domin kuwa daga shi ne ina ga komai ya canza. Duk wani abu ma dai da zai zo tsakanina da Dr. Karami, to akwai wani abu daban. Da sauri Basira ta miƙe jin abin da Mariya ta faɗi. Zaki bani labari ko sanar da ni zaki ni kuma in miki bayani ko kuma mu samo hanyar mafita? Hannu ta jawo ta zaunar da ita a bakin gado tana duban ta. Bani labari, sanar da ni komai. Sai da ta ja numfashi sosai tana jin yadda zuciyarta ke ƙara matsewa waje guda. Wani irin yanayi ne ke damunta, matsananciyar damuwa. Ba na zargin komai sai su Dr. Akil da Uzaifa, domin a ranar da muka baro gidanku mun tarar da Uzaifa a ƙofar gidanmu. Yanayin da na ga Dr. Karami ya nuna min bai so haka ba, kuma daga wannan lokacin ko kallo na bai sake ba. Bayan na fice daga motarsa ina ƙoƙarin shiga gida sai ga Dr. Akil shi ma ya zo. To a wannan lokaci dai zan iya cewa inda wani abin da ya faru ma to a wannan lokacin ne, ko kalma ɗaya kuwa bai ƙara shiga tsakanina da Dr. Karami ba. Tsoro da tashin hankali na shiga, wani irin mugun kallo da ya min da ɓacin rai. Na lura da yanayin da ya shiga na ɓacin rai sosai, domin har fiskansa ta nuna. Hawaye suka zubo mata, da sauri ta sa bayan hannu ta shafe. Basira ta dafe kanta haɗi da dafa kafaɗinta cikin alamun ya isa haka, ki daina zub da hawaye. Me tsakaninki da Dr. Karami? Kamar daga sama ta ji Basira ta watso mata tambayar da ya bata mamaki sosai. Ta yi fakare haɗi da janye jajayen idanuwanta ta dubi Basira cikin yanayin ban gane inda kika dosa ba. Babu komai. Ta ƙoƙarta ta faɗi haka, jin kawai yadda take zuciyarta na ƙaryata ta akan abin da ta ce ne. Ita a karan kanta ta sani akwai abu mai girman gaske tsakaninta da Dr. Karami, amma har zuwa wannan lokaci bata san menene abin da take ji a game da shi ba, ba za ta iya fassarawa ba. Shi kuma Dr. Akil fa, kamar daga sama ta sake tsinkayar muryar Basira, ta sake dubanta a wannan karo idanunta na kanta dai. Alamun babu wasa a cikin magana ta fara gyaɗa mata kai da zan numfashi. Ban san me zan ce miki a kansa ba, amma dai shi ma babu komai ɗin ko? Basira ta katse ta da sauri haɗi da miƙewa akan ƙafafuwanta ta girgiza kai tare da faman sakin murmushin yaƙe mai kama da ciwo a zuciyarta da ruhinta da gangar jiki. Taku biyu zuwa na uku ta yi kafin ta waigo ta yi waje a guje, inda ta juyo ta fuskanci Mariya, hannayenta sarƙe a ƙirjinta. Kallon ta ta yi kafin ta fesar da wata iska mai zafi. Uzaifa kuma fa wani mataki yake a gare ki? Rintsa ido ta yi tana mai balle tallafo kanta kai da take ji yana mata wani mugun ɗauko mata ƙaton lamari. Ɓangarori duka ukun bata san me ke ƙoƙarin tarwatsa mata kwanya ba, tana dai jin komai na kwance mata. Tunani barkatai na ziyarto ta. Ya Allah, Ban san abin da zan ce da ke ba Basira. Komai dai baya kan mizanin nutsuwa da zan iya warware miki komai. To dole ki ce haka mana. Dole komai zai rikice miki, kin kasa gane abin da yake damun ki a rayuwarki ma, kin kasa ganin ina kike. Dubanta ta yi cikin rashin fahimta kafin ta ce, ban gane inda maganganunki suka dosa ba. Iskan ta furzar ita ma, da gaske nake, ina sanar da ke ne, ban san komai ba. A hankali Basira ta iso gare ta, ta dafa kafaɗunta haɗi da girgiza mata kai, tana yawatawa da idanuwanta akan ta. Girgiza kai ta, kin san abin da ya sa kika shiga wannan matsalar, ko kuma in ce matsaloli? Girgiza kai ta ƙara yi. Zuwa lokacin jikinta ya fara sanyi, gabanta na tsananta bugu, zuciyarta na harbawa da sauri. Murmushi Basira ta ƙara sakewa mai ciwo haɗi da ƙara girgiza kai. Kallo ɗaya zaka mata ka gane kallon tausayi da kallon rauni take yi wa Mariya. Sai da ta ja numfashi ta fesar kafin ta ɗauko goran ruwa ta buɗe shi ta bulbula domin jin sanyi a zuciyarta. A hankali kuwa take kallon Mariya inda rayuwa take juyawa. Bata san ta ya za ta fassara mata halin da take ciki ba, amma dai bata san kuma ta ya za ta fahimtar da ita ba ta shiga tashin hankali ba ma kaɗan kaɗan ba. Wanda ta ji wani irin yanayi, wai an ce da sauƙi mutuwar. Numfashi ta ja, zuciyarta na ƙara mata ƙwarin gwiwa akan kawai ta fahimtar da Mariya ita ce hanya ɗaya da take ganin za ta samu mafita. Mariya, ba zan ɓoye miki ba, a yadda na fahimci lamarin nan baki ɗaya waɗannan mazaje uku kishi ne a tsakaninsu. Wani irin duba na razana Mariya ta yi mata, ta sauke hannun Basira daga kafaɗinta, ta fara ja da baya a hankali tana motsa labbanta. Ban gane kishi suke a tsakaninsu ba, akan me suke kishi kenan? Akan sanki. Dukkansu sanki suke yi, so kuma mai mugun tsanani. Kowanne a tsakaninsu akwai kalar son da yake miki tun kafin wannan lokaci. Sulalewar da Mariya ta yi ƙasa ta zauna tare da zaman yan bori ne ya sa Basira ta dube ta tana tsagaita maganarta. Hawaye ne shaɓe-shaɓe a idanuwan Mariya da suka zama wani irin yanayi. Ta sa hannunta waje guda a daidai lokaci guda ko da ta haɗa jikinta waje ɗaya kamar mai jin sanyi ko wacce za a raba ta da wani abu a jikinta. Na shiga uku, ta faɗi haka tana zubewa kan kafet da ke malale a tsakiyar ɗaki, wadda tamkar wacce aka tsikara ta miƙe zubur tana duban Basira da wani irin yanayi. Ban yarda ba, ban yarda ba wallahi, wannan ba gaskiya ba ne, hauka suke yi, hauka suke yi. Haba mana Basira, kamar ni za su ce wai za su so ni? Ki dube ni ba nawa nake a filin duniyan nan, ƙoƙari suke su kashe ni da raina kenan. Wannan wani irin bala'i uku ne nake ciki ni Mariya? A haka ta sake baki tana ta sambatu kamar wata zautacciya kan ta durƙusa ta sake wani irin kuka mai zafin gaske da jefa zuciya a cikin raɗaɗi da damuwa wadda ba a tsammanin yankewarsa. Basira da ke tsaye tana kallon ta bata san lokacin da kuka ya zo mata ba. Ta sa hannu ta toshe bakinta tana ƙarisawa wajen Mariya ta zube a wurin ɗin, suka rungumi juna suka fara rera kuka, aka rasa wadda zai rarrashi wani a tsakaninsu. Rayuwa kenan, wadda kuma duka duka nan na zo nake cewa alhamdulillah. Kuna sauraron wannan littafi ne daga taskar ɗan Hamza mai taken Uku Bala'i, wanda kuma na zo ƙarshen babi na 27. Yanzu zan shiga babi na 28 cikin littafin Uku Bala'i, kashi na 21, babi na 28. Kamal mai na rubutowa, mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi, a huta. Wannan kenan. A hankali ta turo ƙofar ɗakin ta shigo, tafiya take cikin nutsuwa da yanga wadda ya zame mata jiki, da sauran kuma suna fahimtar kamar yanga ne, kamar dai mai koyon tafiya. A haka ta ƙariso, cikin salo take amfani da komai nata a filin duniyar rayuwarta. Sanye take da dogon riga ta gown wadda ya matuƙar amsar jikinta sosai da sosai, wadda ya fito mata da asalin kyanta da kuma fatarta mai haske wadda ya sa ta yi fresh saboda hutu da jin daɗi da suka haɗu suka ƙara taimakawa fatarta. Ƙarisawa wajen madubi ta yi bayan da rigan ya bayyanar da duk wani irin yanayi na jikinta, babu kallabi a kanta. Ta tufke gashin kanta, ta sanya ribon mai kalar pink, sai kuma ta sake jelar gashin nata yana rito a bayan kanta fayau, ba alamun ko ɗigon tabo a fuskan nan nata. Bata shafa komai ba, natural fatar ta haka take mai ƙyalli. Manyan duwawun nan nata da kuma manyan idanuwanta Waɗanda suka ƙara taimakawa wajen fito da fuskanta, wasu kuma suka fito da bayanta da fuskanta madaidaici shi ma haka. Ɗan hancinta ma ba dogo ba, kuma ba za a ce da shi gajere ba, yana tsaka-tsakiya. Haka zalika bakinta na ɗauke da manyan leɓɓa masu kalar ja ba kaɗan ba. Su ma sun taimaka wajen ƙara bayyanar da kyan fuskanta da komai wadda Allah ya mata. A yanayin da ta shigo cikin ɗakin, idan ka kalle ta zaka fahimci akwai abin da ke damunta a filin duniyar rayuwarta. Bisa yanayin da take yatsuna fuskarta kamar wacce aka yi wa dole, da shan magani da take, sai faman kaɗa idanuwanta kawai take tana bin ko'ina na ɗakin da kallo. Hajiya Laila da take zaune a can gefe guda kuwa tana faman goge jikinta da tawul, da alamun dai wanka ta fito ta tsane jikinta. Fuskarta take kallo ta cikin madubi cikin wani irin yanayin da ke tsaye mata. Ya tsane fuska ta yi kawai. Shigowar Arifa ɗakin ne ya sanya ta tsayuwa da abin da take, ta dube ta kafin ta mai da kanta wajen madubi. A hankali ta ƙariso ta iso gare ta, idanunta suka haɗu da nata ta cikin madubi. "Mama, lafiya kuwa na ganki fuskar ki da wani iri yanayi na daban? Akwai abin da ke damun ki ko?" Arifa ce ta faɗi haka tana mai yawatawa da idanuwanta cikin na Hajiya Laila. Numfashi ta aje mai tauri kafin ta juya ta dubi Arifa, inda ta iso ta aje tawul ɗin da yake hannunta tana mai riƙo hannun Arifa tana damƙewa cikin nata tamkar za ta mutsuke Arifa. Ta ji riƙon nan ba kaɗan ba, rintsa idanunta ta yi ta furta, "Ya Allah." Dubanta ta yi tana jin zuciyarta na wani irin shiga cikin wani irin yanayi na rashin jin daɗi, ga baki ɗaya jikinta ya sauya. A hankali komai ya fara motsi, ta motsa leɓɓanta tana son magana kafin ta kai ga furta kalma guda ɗaya tari mai ƙarfi ya turnuƙe ta, ta fara tari ba ƙaƙƙautawa. Da sauri Arifa ta zaro idanu tana duban ta cikin yanayi na tsoro, ta riƙo ta sosai, ita ɗin ma haka ta riƙe ta kamar kujerar da ke gaban madubin za ta zubar da su. Daidai lokacin da tarin ɗin ya ƙara ƙarfi bai lafa ba, ta ƙwace hannunta daga riƙon da ta mata, ta fice daga ɗakin. Mintuna kaɗan ta dawo hannunta riƙe da gilas ɗin kofi mai ɗauke da ruwa. Da sauri ta kai bakin Hajiya Laila, wadda a lokacin tarin ya tsagaita, sai dai wani lamarin da Arifa ta gani ne ya tayar mata da hankali. Ba wani abu ta gani ya fito daga bakinta ba, bakin Hajiya Laila ba, sai abin da ya tayar mata da hankali. "Ya Rabbi," abin da ta furta kenan tana mai jawo tawul tana goge mata bakinta, sannan ta sake miƙa mata ruwan da ta zubo mata a bakinta, ta kau da kanta. "Mama, me ke damun ki haka? Baki da lafiya ne? Tashi mu tafi asibiti a duba ki mana don Allah, kin ji?" Yanayin da Arifa take magana a rikice ne, hakan yasa Hajiya Laila ta kakalo murmushi ta aje kan fuskanta duk da raɗaɗi da zafin da zuciyarta ke mata. Ba wani abu ne na wasa ba, kuma ba wani abu ne mai girman gaske ba. Wani abu ne mai nauyi da ya tokare mata ƙirji, wadda take jin tashin hankalin da take ciki. Duniyar na juyawa da sauyawa baki ɗaya. Shekara 3 kenan tana jin wannan yanayi na canjin da ke jikinta. Ta ziyarci, ta yi zarya zuwa asibiti, wadda ita a karan kanta ba za ta ce ga adadi ba, inda ta fara nadamar rayuwar da ta yi a shekarun baya da suka wuce. Tana jin ɗaci a zuciyarta da ruhinta baki ɗaya. Nisawa ta yi inda ta sake ƙaƙalo murmushi tana ɗorawa a fuskanta, domin ta lura Arifa tana cikin tashin hankali ganin yanayin da take ciki, wadda ta haƙiƙance ba laifin kowa ba ne sai nata, domin ita ce silar komai da komai na rayuwarta. Ya isa haka Arifa, babu komai, kawai dai tari ne ya taso ya sarƙe ni, magani nake sha shine fa yanzu nake wannan tarin, amma yanzu komai yayi sauƙi, ki kwantar da hankalinki. Rausayar da kai ta yi ba wai don ta yadda ba, tana duban Hajiya Laila da alamun bata gaskata abin da ta ce ba, amma ba za ta mata ƙorafi ba a yadda take kallonta a matsayin uwa mai ƙaunar ‘yarta a filin duniyar nan. Ba za ma ta manta da halaccin da Hajiya Laila ta mata ba, ba za ta taɓa mantawa da ita ba, domin ta mata komai a filin rayuwa. Ita ce ta sauya mata komai na filin duniyarta a lokacin da ta rasa gata, ta rasa wadda zai kula da rayuwarta ya taimaka mata ya jikanta a matsayinta na ‘ya mace mara ‘yanci, wadda rayuwarta za ta ƙare ne a ƙarƙashin bauta idan ta yi aure, inuwar aure, in kuma ba haka ba to sai dai fa ta yi zaɓi ɗaya. Wadda komai nata a lokacin da take buƙatar taimako ta rasa, a lokacin da Hajiya Laila ta faɗo a rayuwarta ne ta mata sutura, da taimakon Allah ta taimaka mata ta dawo da ita cikakkiyar mace mai ‘yanci, wadda ba wulaƙantatta ba, wadda Wacce ba wulaƙanta ta aka yi ba, duk da dai keta mata haddi da aka yi, aka ci mata zarafi a matsayinta na 'ya mace mai rauni a rayuwarta. Bata san lokacin da hawaye suka zubo mata ba, sai da ta ji hannun Hajiya Laila na ɗauke mata su, ta juyo suka dubi juna kafin Hajiya Laila ta fara girgiza kai. Haba mana Arifa, yaushe zaki daina wannan rayuwar na wahalar da kanki ne? Har yaushe zaki daina zub da hawaye akan abin da ya riga ya wuce? Bana so ki daina, kin ji ko? Gyaɗa kai ta yi kamar wata ƙanƙanuwar yarinya, ta sa hannu ta ƙara goge fuskanta, tana ƙaƙalo murmushin yaƙe ta aje kan fuskanta. Ƙuru Arifa ta yi wa fuskar Hajiya Laila tana yawatawa da su a idanuwanta kafin ta nisa. Me ya sami ki fuskar ki haka duk ta wani iri kamar wacce ta ƙone da wuta sosai? Na ga kin canza. Tana tattarewa. Murmushi ta wadda ya sa zuciyarta da ruhinta ya ƙara ciwo da tsanani. Hawayen zuci ne suka kwaranyo mata. Ta san dai komai daren daɗewa sai yanayin nan ya faru da ita, wadda ita a karan kanta ta san ita ce silar faruwar komai a gare ta. Numfashi ta fesar kafin ta motsa leɓɓanta. Ban san ta ya zan sanar da ke halin da nake ciki ba, ban san ta ya zan sanar da ke lamarin da na ɗora wa kaina ba. Gashi a halin yanzu yana ƙoƙarin illatar da ni, bayan kuma ban san me kai ni aikata hakan ba, ban san me yasa na kasa godiyar Allah da bayyanar da baiwar da ya mini ba. Na butulce masa, gashi yanzu na yi da na sani, ga na sanin ma yanzu na fara. Shiru tai tana jinjina lamarin nan, yadda da zuciyarta da yadda zuciyar ke mata zafi da raɗaɗi. Ta rufe idanuwanta ta buɗe su kan Arifa wadda ta yi faƙare tana kallonta, tana jin tausayinta sosai. Jikinta ya yi sanyi da kalaman Hajiya Laila. Ko da bata faɗa mata ba dai bata san abin da ya sa ta ba dai, ta san abu ne babba ba mai daɗi ba ne a filin rayuwarta. Da alamu kuskure ta yi ba tare da ta san kuskure ta yi ba a rayuwarta. Arifa, kin ga yadda fuskata take a haka cikin rashin kyan gani? To a haka duk wani sashin jikina yake. Tana magana tana janye tawul ɗin da ke ɗaure a ƙugunta zuwa cinyoyinta wadda ta buɗe wa Arifa, sai da ta tsorata ta rintsa idonta kafin ta buɗe su akan fuskanta. Zuciyarta na wani bugu da sauri-sauri. Ta raba Hajiya Laila tana kallonta har zuwa kan cinyarta baki ɗaya. Komai ya sauya kamar wadda ta yi muguwar ƙuna. Gabaki ɗaya wurin sai nannarkewa da tamutsewa yake, duk ta wani irin baƙiƙirin, ga wasu ɗigo-ɗigon ƙuraje marasa kyan gani da suke fiffito mata. Ta dubi Hajiya Laila da ke faman sakin murmushi wadda aka ce ya fi kuka ciwo. Mama, me ya same ki haka? Dubi jikinki fa, baki da lafiya ne? Kin ce mini a'a, ga jikinki ya nuna baki da lafiya. Arifa ta yi magana haɗi da kai hannunta saman fuskar Hajiya Laila ta taɓa cikin yanayi na tsorata. Fuskarta baki ɗaya da fatar ya yi wani irin yanayi, har da wani gishiri-gishiri ma take ji kamar an shafa mata da kakken gawayi. Wai ma me haka a jikinki mama? Nan fa jikinki ya gama ɓaci, ki dubi kafar ki ma inda ta yi da fuskar ki fa. Ki tashi mu je asibiti a duba fatar ki. Anya ba cutar fata ce ta kama ki ba? Girgiza kai kawai ta yi cikin yanayi na matsananciyar damuwa da nadama ga abin da ta yi kafin ta ciji leɓɓanta. Ba cutar fata ba ce Arifa, ni na sa wa kaina wannan cutar, ba laifin kowa ba ne, ni na ja wa kaina. Cike da rashin fahimta Arifa ta ƙara dubanta tana buɗe idanuwanta a sosai. Cikin firgici na jin abin da Hajiya Laila ke faɗi. A can baya ni baƙar mace ce, mutane da dama suna yabawa da kalar fata ta duk da baƙa ce amma mai kyau ne. Ina da kalar fata mai kyau wadda ba kowa ke samun irinta a baƙaƙen ma, da wuyar samu, domin kuwa da wuya ki ga fatar jikina ya tattare ko kuma ki ga ƙuraje. Ni kaina na san ina da kyau sosai. Wani abin takaici, abin haushi, lokacin kuma ba abin da ke damuna kaman farar fata a rayuwata. Da yawan ƙawayena da suka ji ina cewa ni ina ƙaunar farar fata sai su ce ba ni da hankali, ban san abu mai kyau ba. Har cewa suke yi da ana sai da fata irin nawa da za su saya. Ni kuwa gani kawai nake hauka suke yi, me ma za a yi da baƙar fata? Ya mace budurwa mai aji, ai baƙar fata sai namiji wanda ya gaji ya sha wuya da shiga rana, ba dai ya mace ba. Ai ya mace kan da hutu da jin daɗi da farar fata ake santa. Duk kururuwa da zuzuta wanda ake mini da kyan da nake da shi, hakan bai hana ni burin canza fata ta ba. A lokacin da na fara bincike na gano irin mayin da ake shafawa domin canza fata, zuwa lokacin ba ƙaramin jin daɗi ne a rayuwata ba. Cikin farin ciki da annishuwa mara misaltuwa, daga wannan lokaci na fara canza mayuka na da nake amfani da su da sabulai.
Duk sai da na canza. Ban yi sati guda da fara amfani da su ba na fara sauyawa, fatata ta fara haske. A lokaci mutane da dama suka nusar da ni abin da nake yi. Na yi kunnen uwar shegu, na manta da su baki ɗaya, sai da na yi fari tas na koma kamar in ka latsa jikina jini zai fito daga jikina. Na sauya, komai nawa ya canza. Mutane da dama suka nuna rashin kyautatawa da na yi akan haka. Ni kuwa ina ganin na yi daidai ne, domin kuwa farar fata ta fi dacewa da ni ko kuwa jikina. A rifa na fi shekara 15 ina wannan abun, tun ina ƙuruciyata har izuwa tsufana ban daina ba sam. Sai da shekaruna suka ja fatar jikina ta fara gajiya, domin ta riga ta gama rauni, komai nata ya gama lalacewa, ya nakashe. Shiru tai tana shafa ƙafafuwanta waɗanda suka koma kamar mai ciwon kuturta. Ba ni da yadda zan yi a halin yanzu, ni na jawa kaina duk abin da ya faru da ni, ni ce sila. Ta ƙarishe cikin muryar kuka kafin ta isa gaban madubi ta jawo robar mai basilin ta fara mutsukawa a jikinta. Idanuwanta na kan fatarta tana kallon yadda ta sauya baki ɗaya kamar wata mai cutar kuturta. Wadda duka duka a nan zan huta, nake cewa mu je zuwa littafi na gaba na biyu da biyu, wato 22, don jin yadda za ta kasance.